To, a ranar Juma'an nan da ta gabata, wato 3 ga watan Nuwamba ta shekarar 2023, ranar da aka haska kashi na 9 na zango na 7 na shirin Labarina, wadda a cikin wannan episode ɗin ne aka ɗaura maka aure da ita Siyama. Kwatsam kuma sai ga bullan labari na wani abun farin ciki da ya same ka a dai wannan rana na wani matsayi ko mukami da ka samu. Masu kallo sun ga wancan dai aure ne aka yi maka a cikin shirin Labarina. Wannan kuma za mu so ji daga gare ka kan abin da ya faru ɗin, menene shi?
Eh to, alhamdulillah, kullum muna ƙara gode wa Ubangiji, saboda duk abin da ɗan adam zai yi, ya kamata a ce ka samu tarbiyya daga gida, ilimin boko, ilimin addini. Iyayenmu abin da suke mana ƙoƙari, ƙarshen ta ma su ba za su ci moriyar karatun ba, kai ɗin suke jin tausayi suke ce ma kai. To a irin wannan abin da yake faruwa, kaga muna nan muna yin fim, amma qualification ɗinmu yana gefe. To ga irin ranar ba da muƙami. To da wannan abin ya riga ya faru, sai na ji an yi appointing nawa, na zama consultant na Cigari Foundation, kuma ina da say a cikin office ɗin Minister of Health, so Professor Muhammad Ali Pate. So kamar ina part of his aid kenan, da kuma wanda za su taimaka wajen taimakon al'umman Najeriya.
To wani zai ce, to ya aka yi Yusuf Sasin da yake fim amma ya kare da samun irin wannan mukami? Me ya haɗa harkar fim da kuma wannan mukamin da aka baka yanzu, musamman la'akari da minista na ma'aikatar lafiya ne ya baka mukamin, kuma kamar za a iya cewa a ma'aikatarsa gashi ne yanzu kai ma ka tabbatar da haka?
Eh to, shi minista na ma'aikatar lafiya mutum ne wanda yake da ƙwaƙwalwa da kuma tausayi, mutum ne wanda kuma yake so ya ga al'umma sun ci gaba. Sannan kuma ni kamar yadda nake a ɓarin fim, ba yana nufin ni ban yi karatu ba, sabida shi ilimi yanzu yadda duniya ta canja, ta ko ina za ka iya yin sa. To ballantana mu mun yi ilimi na baya, sabida ka gani ina yin da diploma har guda biyu kuma na kafin na je na yi digiri, banda courses da nake da su a gefe wanda na je na yi su daban. Kafin ma in shiga fim, sai da na kammala NYSC ɗina a garin Keffi, sannan deciding kawai cewa ni bari in shiga fim. So wannan abin da ɗan fim da malamin addini da na boko da 'yan kasuwa, kowa yana da rawar da zai taka wurin taimakon al'umma, saboda abubuwan da suke damun mu, idan ka je ka taɓa wani mutum ma daga kasuwa, zai baka labarin yadda za a yi a warware matsalar Najeriya. Kuma haka ne, in an bi za ka ga abin ya warware. Baiwa ce. To ballantana idan ta haɗu da karatu. Mu kanmu akwai gudunmuwar da za mu bayar, tunda mu 'yan fim we are flexible, ko ta ina muna iya shiga, ba ɓarin lafiya ba ma kaɗai, ɓarin NNPC yanzu a ce a zo a gaya mana mu faɗakar da mutane akan vandalization, ku zo ku fasa mutane pipeline, zai iya kawo asara. Wannan shine dalilin da ya sa Professor Muhammad Ali Pate ya ga cancanta ta, ya gani ya dace a ce in riƙe ya bayar, sabida shi wani irin mutum ne wanda idan ma ya ga baka cancanta ba, ko jininsa ne kai, wallahi ba zai baka ba. To ka gode Allah duk ranar da ka ji ya fitar da kai daga cikin mutane da kai, yana yin abinsa ne based on merit. So dan zaman da muka yi da shi, ba mamaki ya ga potentials a gurina da yadda zan iya taimaka da abubuwa da yawa ya baya. Allah ya saka mar da alkhairi.
To kamar kai za a iya cewa ɗan fim ne wanda duniya ta sani. Kai ɗan jihar Kano ne, shi kuma mai girman minista ɗan jihar Bauchi ne. Wane tudu wane gangare ya yi la'akari da wani abu game da kai ko ya sani da har ya ga cancantar ka na ɗaukar wannan mukamin ya baka, kasancewar ka kuma kai ɗan jihar Kano ne? Me kake ganin ya yi la'akari da shi a tattare da kai da ya sa ya ɗauki wannan mukami ya baka kenan?
Da ɗan Bauchi da ɗan Kano da ɗan Lagos da ɗan Maiduguri da ɗan ko'ina har 'yan Nijar ma, dukan mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. To saboda haka magana ake ta ɗan adam. Ni Allah ya haɗa ni da shi, shi yana Bauchi akan takara da yi. Lokacin da na je da kamar ba zan je ba, saboda ni ina da wani tsari guda ɗaya ba. Duk abin da yake na tsari na siyasa, idan an zo ana ruruma, yes, quite alright, ana zuwa neman kuɗi. To amma ka duba me daɗin kuɗi. Duk kuɗin da ba za ka iya kare su a gaban Ubangiji ba, kar ka je ka neme su. Da shi ake wa mutane warning a rayuwance: kada ka je kai sata, kada kai fashi, kada kai kidnapping, kada ka je ka ce za ka biya loji na zuciyanka kawai, sha'awa kawai kai kuɗi. To me kuɗin? Na yi kuɗi, na sai babban mota, na auri mata, na yi kaza, shine ba zai hana ka ciwon kai ba, Ba zai hana ka zazzaɓi ba, ba zai hana ka ka zo kai nadamar abin da kai ba a rayuwa. To gwanda ka zama kayi abin kirki. Shi wannan bawan Allah, Professor Muhammad Ali Pate, yana Bauchi, ina Kano. Allah ya haɗa ni da shi, wani abu yayi ya burge ni, shine dalilin da yasa relationship tsakanin ni da shi ya tsawo. Ya fito takarar gwamna, da muka je gurinsa bayan mun ɗan yi jingle, bai yi mana ƙarya ba. Da ya tashi sai ya zo gabanmu, sai ya ce mana ku, shi bai san ma yayi, shi ya san yayi mana irin tsarinsa, tunda shi ba zai ƙarya ba, bai yaudare mu ba. Ya ga abubuwan, na san saɓanin da wasu ne sai ka ji suna ta yaudara ku, ai za a yi kaza, za a yi. Yana zuwa ya gaya mana adadin abin da ya kashe, ya ce wallahi ba shi da kuɗi, abin da yake so a yi gashi, ya ga abin da muka yi kyau, bari ya ba mu wannan mu using ɗinsa transport. Idan mun yi mishi aiki, tunda mun sa proposal abubuwan da za mu iya mishi, in mun ga dama mu yi, in ba mu ga dama ba mu riƙe kuɗin, ya bar mana har ga Allah. Wannan abin da ya faɗa mana a ciki, da muka to sai muke nazarin maganar, muke cewa kai, kaga wani mutum mai faɗan gaskiya. So sai ya ce zai neme mu daga baya. Bayan ya zo ya neme mu, muka koma Bauchin, sai ya ƙara ɗaure mana kai da wani abu. Muka je ana ta kamfen, mutane suna ta so a cika a kamfen, a je za a je garuruwa. Wallahi sai kawai wani yaro ya mota ta ƙoƙari kamar za ta taka shi. Wallahi yana can motar kamfen haka ya sauko, hankalin sai na gurin, ya ce a rufe kamfen ɗin in dai za a taɓa ɗan adam mutum ɗaya. Sai na ƙara tsinkewa da al'amuransa. Da muka dawo kuma sai ya ce da Allah duk wannan kawai harkar kamfen ɗin aje da yawa, Allah ne yake bada mulki, kawai kar aje da yawa, su je su motoci uku manufarsu. So na bibiya abubuwa da yawa, kamar sanda aka kira su za a yi musu sulhu, ake cewa yadda za a bashi wani mukami daga ciki, da ya dariya ya ce ai shi ba zai taɓa compromising ba, shi ya zo don ya taɓa zukatan al'umma ya taimake su. So mostly irin siyasan mu, mutane da yawa sun tafi akan a bada kuɗi, a bada kuɗi. So da muka duba background ɗinsa bayan mun dawo, sai muka ga cewa shi wani prominent mutum ne ma a duniya, wanda ga baki ɗaya abin da yake samu a can, a nan har ya gama ba zai iya samun sa ba. Kuma mutum ne wanda yake taka tsantsan, yake gudu, kuma workaholic mutum, baya hutawa. Idan ka bashi aiki guda ɗaya ba zai bacci ba. To ire-iren wannan mu'amalar da muka yi da shi, kawai sai na ji ina ƙaunarsa. To sai na maintain relationship da shi, ya mana alƙawari, yake cewa idan na je US, idan na dawo, in Allah ya yarda zan neme ku. So wannan abubuwan da suka yi na Professor Muhammad Ali Pate ya shiga ranmu, muka ci gaba da communicating da shi, muka ci gaba da communicating da shi, muka riƙe shi as mentor, mutumin da za ka yi koyi da a tattare da shi. Ni ba ruwana da mukamin da za a bashi ko me zai zama a ciki, kawai ina ƙaunarsa ne. So da wannan na ɗauko a cikin zuciyata, kuma idan na haɗu da shi ya shigo muka zauna, kullum ilmantar da mu yake, kullum faɗakarwar da yake mana a rayuwa, ku jajirce ku taimaki al'umma. Ni ne shaida, Allah shine shaida. Wannan abubuwan da yake ta farfaɗa mana, yake ta farfaɗa mana, yake cewa mu wa ƙasa addu'a, mu taimaki al'umma duk inda muke. Mun koyi abubuwa da yawa a gurinsa, amma kar kai tunani kuɗi ko wani abu, babu. Magana muke ta rayuwa kawai, yadda yake ba mu shawara, ba ɓoye-ɓoye tsakani. To sai muka ga wannan abun koyi ne wanda ya dace. So bayan mun to muna ta sharing abubuwa yadda za a taimaki al'umma da shi, yana can US, zuciyarsa tana Najeriya. Ya za a taimaki mutane, mutanen Bauchi, mutanen Najeriya gabaki ɗaya, kullum zancensa kenan. Idan muka zo da wani abu na ci gaba wanda ya dace mu ilmantar da mutane, zaka ga ya supporting. To wannan shine dangantaka da ni da shi da ta haɗa. Ba maganar Bauchi bace, ba maganar Kano bace, maganar mutumin kirki ne. Mutumin kirki ko da America yake ɗan uwanmu ne, musulmi ɗan uwanmu, mutumin kirki. Mutumin kirki ko a Isra'ila yake mutumin kirki ne. Mara kirki ko da a cikin Kano yake, to mara kirki ne. To irin wannan abubuwan da ke duba, zaka mu'amalanci mutum da shekara 7, idan yana da wata matsala a shekara 1 dole zaka gane. To wannan shine dangantaka ta da ni da shi, ta daɗe ta tsawo. So bai taɓa yin wani kuskure da zan gani ba wallahi, in ban da zancen al'umma da za a taimake su. Ni ban ma san zai samu muƙamin ba.
To bayan wannan mukami da ya samu da kai kuma yanzu inda ya ɗora ka, ka yi mamaki da wannan zaɓe da ya yi maka, ko dama a'a ka sa rai kana jin a ranka mun yi wa na wahala, yanzu dama ta samu mu a saka mana, yanzu kuma sai aka baka wannan mukamin, sai ya tabbatar da cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta?
To wani abu da zaka gani, shi a mukamin da Professor Muhammad Ali Pate zai baka ba irin fa normal mukami bane na mutane da ake ta tunani. Shi mukami ne da dole sai kai aiki, ba wai zuwa za ka yi ka kwanta ba, dan da shi za a yi aikin. Saboda dan zuwansa Kano Abin da yake faruwa, ka gani ya zo Kano nan, na je gidan sarki na tare shi a Kano. Wallahi tallahi mu da muka je muka tare shi mun fi shi hutawa. Shi da yake ministan gabaki ɗaya yana ƙoƙarin ya harhaɗe abubuwa ya taimaki al'umma. In ka bashi aiki ba bacci, in ka bashi aiki ba huta. To haka zalika in za ka yi aiki da shi ka tabbatar babu huta. Mun sani duk sanda za ka yi aiki a halitta ta ɗan adam ya kamata ka samu halak ɗinka daga cikin wannan aiki. Musulunci ya tsara wannan, rayuwa ta tsara wannan. Duk abin da ka sani na rayuwa har zamananci ma duk ya tsara wannan. To saboda haka ba za ka ce idan kai aiki ba za ka samu kuɗi ba. Addini ne ma ya samu mu je mu yi aiki mu samu kuɗi. To za ka samu kuɗi ba ba za ka samu kuɗi ba. To amma sai kai aiki za ka ci guminka. Saɓanin a ce an baka aiki kana kwance kawai kana huta a ciki kana cin haramun ko kuma baka sani ba yadda yake a ciki. To ni ban yi tunanin cewa za a bani wannan aikin ba, zai bani wannan muƙamin ba. Ban zauna da shi don ya bani muƙami ni ya rama min ba kenan. A'a, ko da yaushe ni fatan alkhairi nake masa. Saboda in na yi sallah ina mishi addu'a. Saboda ni na sani cewa rashin su irin wannan a ƙasa wallahi asara ce daga baki ɗaya ƙasa. Ban taɓa jin wani furuci nasa na ƙasƙanci ba ko wannan, sai dai na alheri. Maganar da yake is progressive mutum. Ya za a ci gaba kawai in ka je gunsa magana ta hankali. Ya kamata mutanen mu su kaza su kaza, wallahi irin maganganunsa kenan. Kar ka je mar da shirman magana ka ce wai mu haɗu da ni da kai a samu kwangila. A'a, ba irin wannan mutumin ba ne.
Na'am.
Magana ake kawai ta zahiri ka ci gumanka. Zai zauna kuma wani lokacin sai mu awa 3, 4, 2, 5 tare da shi. Mai hirar rayuwa ba mistake. Ba mistake a cikin hirarsa. A tashi a je a yi sallah a dawo a yi kaza a yi kaza ina zuwa. Idan ya ce ma ƙarfe 10 zai ganka, to 10 daidai ko insha Allah ka kasance a gurin. Tsari duk da ka sani na addini da yadda yake tafi da rayuwarsa abin burgewa ce.
Na'am. To yanzu da aka baka wannan muƙamin, menene takamaimai aikin wannan muƙami da aka baka ne?
So consultant ne na Cigari Foundation.
Na'am.
Foundation ne wanda suke taɓa zukatan al'umma, suke yin abubuwa underground.
Na'am.
So a cikin community ɗin su ilimantar barin health da abubuwa da yawa, su ringa taɓa zukatan al'umma game da matsaloli wanda mutane za su zama mutane, su zama al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To as consultant ni ina contributing da abubuwa, zan ke contributing da abubuwa nasu. So wanda za mu ga mun enhancing abubuwan mun ƙara faɗaɗa shi. Sannan kuma muna so mutane da yawa su koyi daga cikin irin wannan abin na foundation. Shi dai ya hai kaga yayi wa kansa abu na sadaqatul jariya, yana raye baya raye dole irin wannan abin sai ya ci gaba da gudana.
Na'am.
To abin da muke so a ciki mutane su ma wasu su koyi da irin wannan abin, sai kaga da ana samun sauƙi ana taimakon juna.
Na'am.
Sabida tun kafin ma a san Cigari Foundation abubuwan da ta yi suna da yawa.
To yanzu za mu iya cewa kenan bisa ga wannan dama da Malam Yusuf Sasin ka samu, za a daina ganin fuskar Yusuf Sasin kenan a cikin fina-finai ciki har da Labari Na sakamakon wannan matsayi da ya samu, ko kuma yaya?
Ni akwai abin da nake so yake zan ba da gudunmawa, tunda kamar wasu mutane za su ce ai ni ba likita ba ne ko kuma shi fim shine roots ɗin ko kuma in ce shine business nawa. Shi kuma wannan appointment temporary ne wanda za ka hau za ka sauka. Amma fim shine sana'a mu, permanent sana'a. Zai zama na cewa dai fim yanzu ina selecting saboda kar ka dinga ƙuntata ma mutane su yi relying a kanka, ka je aiki ya riƙe ka a can ka kasa zuwa musu ka ringa samun matsala da su.
Kar ka haɗa gudu da Na'am.
Yawwa. So wannan shine. Amma kamar wannan abin da za mu yi na za mu yi ƙoƙari ne na taɓa zukatan al'umma.
Na'am.
Kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mutanen mu sun yi benefiting, ba ma mutanen da suke a Northern Nigeria.
To yanzu kamar wane saƙo kake da shi da ƙarshe ko fata na abin da shi yanzu a matsayin wannan sabon minista ɗin ne ma'aikatar kiwon lafiya za a tsammanta daga gare shi a matsayin shi na minista?
Dan kan na rantse ma ne da zan ce ma wallahi tallahi wannan mutumin shine irin mutumin da muke so. Asset ɗinsa mutumin da ba zai ɗauki dukiyar ku ba. Mutumin da kullum ba dare ba rana aiki yake. Mutumin da tunaninsa kawai ya zai taimaki al'umma. Mutumin da yake da ilimi da ƙwarewa. Mutumin fita kunya a arewacin Najeriya, duk wanda ya kalli wannan ya ga ɗan arewa ne, ba raini a tattare da mu. Mutum.
Mutum ne mai ilimi, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai tausayi, kuma straightforward mutum. At times wasu za su kalle shi as mutum wanda ba zai ɗau kuɗi ya baka ba. Ka san mu mun gina akan bani bani. To amma zai yi ma damar da za ka samu kuɗin ninkin abin da zai baka ko ya mai da kai mutum. To kaga irin wayannan mutanen muke so, ba dan ka so su ba. Kuma ba su yi ba dan mu muke ta faɗa wani lokacin mu ta ce za a yi ai abu ba za a yi ƙoƙari ba, ko ba za ka yi dan riya ba. Ba riya ake so mutum ya ba, ka yi dan wani ya koya. Wallahi yayi abubuwa da yawa da yawa, wallahi shi ma bai san adadin su ba, kuma wallahi mutane ba su san yayi ba.
Yanzu dai kana yi wa 'yan Najeriya albishir da cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Ƙarshen ajiye ƙwarya a gurbinta kenan. Professor Muhammad Ali Pate. Ba dan shi nawa bane, gaskiya an ajiye ƙwarya a gurbinta.